Yanzu gashi na shigo cikin application ɗin, ya fito min da dukkan wani message da aka turo min a WhatsApp ɗina. Yanzu misali idan na buɗe WhatsApp, na buɗe message ɗin kamar haka, to shi wanda ya turo message ɗin gashi dai na karanta me aka tura, amma kuma ba zai ga alamun na karanta ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyon mu a channel ɗin Jabeery TV. Ok, to daga nan bidiyon, ko in ce sunan bidiyon, kun san me bidiyon ya kunsa kuma me za mu tattauna akai a cikin wannan bidiyo namu. Ok, to amma kafin mu fara bidiyon, idan wannan shine farkon zuwa ka cikin channel ɗin, ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa, domin ta haka zaka dinga samun dukkanin wasu bidiyoyi da muke kawowa. Ok, to kai tsaye mu fara bidiyon. Ok, kafin mu kutsa kai tsaye ga gabatar da shi kansa tutorial ɗin, bayanin da zan ɗan yi muku shine akan wannan application da za mu yi magana akan sa, domin sauƙaƙawa da kuma samun damar sauƙaƙa da shi a cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba ko kuma ka sauƙi wanda ba shi ba. Zan sa muku link da zai kai ka wajen da zaka ga an yi bayani da Hausa, wanda daga bisani za a baka link da zaka sauke wannan application a cikin wayarka. Ok, to kamar yadda kuka sani, akwai muna amfani da manhaja ta WhatsApp, wanda zaka ga cewa akwai waɗanda zaka ga message sun musu yawa, to amma zaka ga wani ya karanta kuma bai baka reply ba. To da yawa zaka ga suna karanta, ko in ce mutum zai ce ai ka karanta saƙon sama, amma kuma ko amsa baka bashi ba. Ok, to shi wannan application zai baka dama ka karanta message ɗin kowa ba tare da ya ga alamar an karanta ba. Kuma ko da a ce ka shigo cikin asalin WhatsApp ɗin, zaka ga message ɗin da yana nan amma kuma ba a karanta shi ba. To amma kuma kai ka yi amfani da wancan application ɗin wajen ganin me aka turo a cikin saƙon da aka turo ma ɗin. Ok, to don haka kai tsaye da zarar ka shiga kai download ɗinsa, zan samu ku link ɗinsa a description na wannan bidiyo, ta yadda da zarar ka shiga cikinsa ka ɗauko shi, zai baka dama ka gan shi a fuskar wayarka kamar haka. Kamar yadda kuke gani, tun a sunan bidiyon, tun a sunan application ɗin ma za ku ga gashi na an sa Unseen Online. To kai tsaye misali idan muka buɗe shi kamar haka, bayan ya buɗe, wannan ita ce fuska ta farko a cikin application ɗin, wanda daga bisani zai kawo ka nan fuskar. Ok, bayan ya nuna ma wannan fuskar, sai ka taɓa wajen da aka sanya "Let start" kamar haka da kuke gani kamar haka. Bayan mun shiga, zai buɗo da mu zuwa cikin wannan fuskar. To yanzu abin da za mu yi, akwai dama da za mu bashi guda biyu a daidai nan wajen. To a nan sai mu kunna wannan ta farko din kamar haka da kuke gani. Bayan mun kunna ta, zai kawo mana wannan fuska, zai kai kan setting na kan wayar. To ga wannan shine application din Unseen Online Status. To kawai sai mu taɓa shi kamar haka, sai mu ce allow. Bayan ya buɗe, sai mu koma baya kamar haka da kuke gani. Ita ma ta ƙasan sai mu kunna ta kamar haka, sai mu ce allow a daidai nan wajen. To gashi nan ta kunnu. To kawai sai mu taɓa next a daidai nan wajen kamar haka da kuke gani. A ga yanzu gashi mun gama kunna application ɗin. To anan zai bamu dama mu zaɓi yaran da muke buƙata. To amma babu Hausa a ciki, kawai sai ka bashi akan English ɗin kamar haka da kuke gani. Bayan ya buɗe, sai mu ɗan jira shi, zai kama wannan fuskar. Anan zai ma bayani kan abubuwan da application ɗin zai na ma amfani da shi. Mu ce gashi nan, gashi nan tambayoyi ne da kuma amsa, zaka gani dai dukkaninsa idan ka shiga. A bayan mun yi a daidai nan, kun ga gashi nan duka ya kawo mana duk wasu saƙonni da suke cikin message ɗinmu na WhatsApp. Yanzu misali idan na koma na shiga cikin WhatsApp kamar haka da kuke gani, za ku ga gashi nan ga saƙonnin nan suna nan, su ma sun shigo cikin WhatsApp ɗin kamar haka. To amma kuma idan kana buƙata ka karanta wani saƙon ba tare da shi wanda ya tura saƙon ya karanta, to kun gani duka nan gashi nan saƙonnin kamar haka da kuke gani. To sai na koma in shiga cikin wancan application ɗin. To kamar haka da kuke gani, yanzu ina so na karanta wannan saƙon gashi nan kuma, amma bana so su san cewa na karanta. To kawai kai tsaye sai na zo gashi nan wannan na farko din, misali na biyun nan kai, sai na taba shi kamar haka. Kun ga nan gashi nan voice ne yau. To amma misali idan na koma cikin WhatsApp din, gashi dai na kalli menene a cikin saƙon. To amma gashi na dawo cikin WhatsApp, kun ga saƙon nan. Idan ka duba ga hoton da yake kan number, sannan gashi nan ya saƙon kuma gashi nan ba a karanta ba. To amma kuma a nan gashi na shigo cikin wato ainihin saƙon kamar haka da kuke gani, kuma har na ga menene aka tura. Sannan idan na shigo cikin wannan application, a cikin wannan chatting din shi ma kamar haka da kuke gani, nan gashi nan na karanta. To amma kuma idan na shiga a nan kuma ina da dama da zan yi reply, saboda ga wannan shine saƙon da aka turo gashi nan kamar haka. To ina da damar da zan iya reply a daidai nan wajen, na rubuta kaza kaza gashi nan misali. To kawai sai na tura. To kaga zaka iya karanta dukkanin wani sako kamar haka da kuke gani. Sannan kuma akwai ɓangaren status, zaka iya zuwa ka kalli status ɗin mutum, to amma kuma ba zai ganka a cikin list ɗin waɗanda suka kalli wannan status ɗin ba. Idan muka zo media kamar haka, sakamakon yanzu na buɗe application ɗin babu wanda ya ɗora status a daidai wannan lokacin, shine yasa ba za ku gan shi ba. To amma nan idan muka zo ɓangaren images, da a ce akwai wanda zai ɗora status a yanzu, za ga ya fita mun a nan. To.
To kuma zan iya kallon status din ba tare da shi ya san da cewa na kalla ba. Nan kuma bangaren bidiyo, idan ka taba nan, idan wani ya bi status na bidiyo, shi ma zaka iya kalla, wanda shi wancan idan ya duba list din waɗanda suka kalli wannan status din, ba zai ganka a cikin waɗanda suka kalla ba. Ok, to kai tsaye da fatan kun gane amfanin application din. Sannan kuma daga cikin amfanin sa, misali, zai baka dama ka karanta sakon da aka goge. Misali, mutum yana turo ma sako sai ya goge, to ta cikin wannan application din zaka iya ganin me ya turo ko me ya goge, ko da a ce yayi wani irin deleting ne. To idan ka shigo cikin wannan application din, zai nuna ma wannan sakon da aka turo aka goge din. Ok, to da fatan bidiyon ya burge ku. Kada ku manta ku danna mana alama ta like, sannan ku danna alama ta subscribe, sannan ku yi share na bidiyon domin yan uwa su amfana. Ok, to kai tsaye na gode, na gode, mu kasance da ku a cikin wani bidiyo na gaba.